طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Asabar 17 ga watan Ramadan, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 2 ga watan 6 shekara ta 2018. Lokaci ne da muke ƙoƙarin karanta Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa. Fatan mu Allah ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa a wannan majalisi mai albarka, wato Masjidin Sahaba, wanda duk shekara a cikin wannan wata na Ramadan yake gudana. Dan yan uwa su manta ko muna cikin Suratul Nisa'i. A jiya mun tsaya kan aya ta 79, a yau za mu ɗora kan aya ta 80. Na'am, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo, hakika ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda ya juya baya ya ƙi bin manzo, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka ka zama mai gadi ba a kansu. Wanda ya bi ka, sakamakon biyayyar za ta koma gare shi. Wanda ya fandare maka, sakamakon fandarewar za ta koma gare shi. Wa yaquluna da'atun, su munafukai a gaban manzo sai su ce mai da'atun, wato al'amarin ka muke bi, mun yi maka da'a. Fa idza barazu min indika, idan suka bar inda kake suka tafi suka buya, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wani yanki daga cikin su ya kwana yana kukkulla sabanin abin da suka faɗa a gabanka. Na abin da suka ce da'a, in sun koma can sun keɓanta, A wuraren su, musamman cikin dare, to ba abin da za su ta kullawa sai sabanin abin da suka faɗi a gabanka. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Lallai Allah yana rubuta abin da suke kukkullawa da daddare sun koma inda suke. Allah yana sa mala'ikunsa suna rubuta duk abin da suke faɗi da kullakullan da suke. Fa'arid anhum, ka juya baya ka ƙyale su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama abin dogaro, ya isa mutum ya dogara da shi, ya ɗora komansa, Allah zai taimake shi. Muna bayanan sura tana bayani kan irin zaman da annabi da munafukai da ɗabi'unsu, tunda sura ce madaniya. Kuma ana yi ana tafiya ana bayanin halayensu saboda mu gane har yau har gobe shi munafiki kullum halinsa yana nan a halinsa, haka kafiri yana nan, mumini yana nan a mumininsa. Shi yasa muke addu'a kullum, Allah ka bar mu cikin mumini. Wancan ɗabi'a ta munafunci Allah ka cire ta cikin wannan al'umma. In muka duba a nan, Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ibn Kasir da ya tashi buɗewa sai yake cewa ai a nan wurin wato ana gaya mana ne cewa bi anna man ata'ahu, ay man ata'a Muhammadan faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Muhammad, hakika ya bi Allah, wato ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai tsaye ya bi Allah. Wa man asahu faqad asa Allah. Duk wanda ya saba ma manzo, to ya saba ma Allah. Wato kamar wata ka'ida ce kawai, in dai ka saba ma manzo, ka saba ma Allah. In ka bi manzo kuma ka bi Allah kai tsaye. Kamar ana nuna mana kenan ko da kana da awar kai mai bin Allah ne, to dole sai da awar taka ta hada kuma da bin manzo. In har za a sami sabanin haka, wannan da'awar ba ta da amfani. Yasa ya ce wa ma za ka illa li annahu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yasa aka ba annabi wancan fawa, wancan matsayi da wancan matakin da ba mai irin shi, saboda shi karan kan shi la yantiqu anil hawa, baya magana game da son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, da abin da ya faɗi wahayi ne daga Allah, shi yasa bin shi yake kai ya ke bin shi. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Hurairah, yake cewa man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Ka rage man bankan nan ta yawa. Wato man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Wanda ya bi ni ya bi Allah, wanda ya saba man kuma ya saba ma Allah. Wa man ata al-amira faqad ata'ani. Wanda duk ya saba ma shugaba, to ni ma ya saba ma. Wa man asal amira faqad asa, wato man ata al-amira faqad ata'ani, duk wanda ya bi shugaba ya bi ni. Wa man asal amira faqad asani, wanda kuma ya saba ma shugaba, to ni ma ya saba ma. An banci wannan magana, hadisi ne ingantacce. Wato ana nuna cewa bin Allah, bin manzo bin Allah ne. Haka nan bin shugaba a tsari na musulunci, musamman shugaba da yake musulmi, to shi kuma bin manzo ne. In ka saba ma wato manzo, ka saba ma shugaba, ka saba ma manzo, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Haka nan wani hadisin shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada wa man ya'si Allah wa rasulahu fa innahu la yadurru illa nafsa. Wato wanda ya da'a ga Allah da manzansa, hakika ya shi, ma'ana wanda ya bi Allah ya bi manzo, wannan sunan shi shirye. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa innahu la yadurru illa nafsa. Wanda kuma ya saba ma Allah ya saba ma manzo, wannan shi baya cutar kowa sai kanshi. Laifin saba ma Allah da saba ma manzo zai dawo kan shi kenan. An gane da kyau, ba zai cuci kowa ba sai kan shi, domin sakamakon saba ma manzo da saba ma Allah zai koma ne zuwa gare shi. Wannan yana nuna mana kenan bin Allah kamar da muka karanto tun a baya da bin manzo Duka tare suke, haɗe suke, ba ka iya raba su. Ka ce za ka bi Allah kuma ka kyala manzo. In dai za ka bi Allah, to wajibi ka bi manzo. In ko ka ƙi bin manzo, to ka ƙi bin Allah. Da nassi na Alƙur'ani. Shi yasa kenan yau Kiristoci da Yahudawa suke kafirai, ake ce musu kafirai, kuma ake kiran su makiya Allah, makiya manzo, ko da suna cewa sun yarda da Allah, amma ba su yarda da manzo ba. Sun yarda da Allah, amma ba su yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa da su da kafirai pagan, marasa addini, dukkan su in sun mutu akan haka wuta za su tafi gobe kiyama. Sannan sai aka yi mana magana na munafukai, ɗabi'ar su in sun zo gaban manzo, Allah yake ba shi labari ga yadda suke. In sun zo za su nuna sun yi da'a, sannan in sun koma inda suke sai kuma su koma suna warware abin da suka faɗi gaban manzo na da'a, sai kuma sabawa kenan. Haka kamar yadda wani wurin Allah ke cewa ya quluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Wato suna cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bir rasuli, ko mun yi imani da manzo, wa ata'na, mun ma yi da'a, thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik, bayan nan wani ɓangare daga gare su ya tawalla, sai juya baya. Waccan magana da ya faɗi ba a kanta zai tafi ba, sai kuma ya warware kenan. Sai Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne. Ɗabi'a ce ta munafiki, a gaba zai nuna shi na Allah ne, amma in ya koma kuma can ya warware wannan. Allah ya tsare mu da kafirci. To su wanda suke, in mutum ya bi Allah ya bi manzo, shi kenan. Sai aka ce ma manzo wa man tawalla wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Wannan da ya juya baya, ba mu aiko ka ka zama mai gadi ba a kansa, mai tilastawa, wato lasta alaihim bi musaitir, ba ka zama mai tilastawa sai an bi Allah ba, an bi ka. Sai dai mai Allah ya ce illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allah. Wannan shine ƙa'ida ce aka gaya mana. To haka su kuma kafirai haka suke, za su ce ɗa'a sun bi, amma in suka koma inda suke kuma shikenan sai ya zama wasu daga cikin suna warware abin da suka bari, kuma suna kulle wani abin daban na sharri. Sai Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah yana rubuta duk kulle-kullen da suke, an sa mala'iku suna kattaba shi, suna rubuta shi. Shi yasa sai kaga Allah yake warware sharrin masu sharri da munafukai da kafirai. In sun je suna mitin din suna kulle-kulle, da abin za ku gan shi karara, sai ka ce tuni da duniyar mata tashi, saboda tsantsar kiyayya da makida da sharri. Amma suna yi, shi kuma Allah ya sa mala'iku sun rubuta, sannan kuma Allah ya warware shi. Daga cikin abubuwan da suke kullawa 100, sai ka ga kilan bai fi biyu uku suke iya zartawa ba, saura duk Allah ya warware shi. Shi yasa kullum sai su zama suna komawa da kaidin su. Allah ya ce wa manzon sa fa'arid anhu, ka bijire, ka kau da kai, ka ƙyale su. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Ashe kun ga ba wani magani da kake iya, musamman sharrin munafiki, illa ka dogara da Allah, tunda yana nan tare da kai, ba yadda ka iya da shi. Kamar aljanu ne, shedanu, ba kai ba ka ganin su, su kuma suna ganin ka. Kaga idan ba wasu askar ka riƙe wanda annabi ya bayar ba, su zama katanga tsakaninka da su, lallai su cutar da kai abu ne mai sauƙi, tunda kai suna ganin ka, kai ba ka ganin su. Ba ka munafiki na tare da kai, duk abin da kake yi ya sani, in mutum ake yi yana nan da shi za a yi, ko menene da shi, in sallace yana nan cikin ko menene, amma ko munafiki ne. To sharrin sa ba maganin sa illa ka dogara da Allah, kamar yadda aka gaya wa manzo a nan wurin, wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Sannan wa kafa billahi wakila, ay kafa bihi waliyan wa nasiran wa mu'inan liman tawakkala alaihi wa anaba ilayhi. Ibn Kasir ya ce lalle Allah ya isa ya zama majibinci, mai taimako, sannan mai tallafa ma duk wanda ya dogara da shi ya koma gare shi. In dai ka dogara da Allah, Allah zai ishe ka. Abin da ke damun al'umma shine su raba kafa, su zama ba su dogara da Allah 100% ba, su riƙa jin wani ma zai masu ba Allah ba. To sai Allah ya ƙyale su da wanda suka dogara da shi din ba shi ba, dan shi ba a masa shirka ne Allah ya ci.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Na'am, Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin ba sa bibiyan Qur'ani su riƙa tuntuntuni akan shi? Walau kana min indi ghairillah, da fa daga wani Allah yake shi alqur'ani ba Allah ba, da wajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun sami saɓani mai yawa a cikin sa. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Su ɗabi'ar munafukai yadda suke, idza ja'ahum amrun, idan wani al'amari ya zo masu na labari, min al-amni, na aminci, wato na zaman lafiya ko na wani cin nasara da aka yi a fagen yaƙi, aw al-khawfi, ko kuma wani al'amari labari ya zo masu na abin tsoro, an je yaƙi ba a sami nasara ba, ko kuma abin tsoro wani abu na labari ya zo, a za'u bihi, sai su yaɗa shi wannan labarin, sai annabi sai ai ainihin ba za su bari su ji shi yadda yake ba, su tabbatar da gaskiyarsa daga ji sai su yaɗa shi. Sai Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, dama ina a ce sun, dama a ce sun bari sun mai da shi wannan labarin zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhum, ko kuma zuwa ga ma'abuta al'amari a cikin su, shugabannin su kenan, da alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suka san labarin, wanda suka san kan abin, suke da ilimin abin, to da sun, wato da sun masu, ko da sun fayyace masu yadda gaskiyar al'amarin yake. Walau la fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa, lattaba'tum shaytana, da kun bi shaytan, illa qalilan, sai kaɗan ne wanda suke ba za su zo. To dan falala ta Allah yana karewa, idan ya zo ya kururuwarsa, ba dan falala ta Allah ba, duk sai a ga wannan kururuwa a je a halaka. To nan ayar farko ba tana magana ne akan munafukai kadai ba, tana magana ne akan dukkan musulmai. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin su musulmi ba sa cincintini ne akan alqur'ani, riƙa karanta shi suna tadabburin sa? Malamai suna cewa tadabburi shine ka karanta abu ka sake maimaita, ka sake maimaita, kana wato tintintini akan abin da kake karantawa din. Shi yasa malamai suke cewa wannan aya kadai tana nuna wajabcin aƙalla musulmi ya san larabci, yadda in ana karanta Qur'ani zai riƙa jin me ake faɗi, in ana karanta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya riƙa jin me ake faɗi. Ila ɗan abin da zai buƙaci ƙarin bayani shine wurare masu tsauri, masu wuyar fahimta, wanda irin waɗannan har sahabbai duk da larabcinsu da asalin larabawa ne suna ma annabi irin wannan tambaya, me ake nufi da wuri kaza? Iya larabcinka ba zai sa ka san shi ba. To idan ya zama baka iya larabci ba kuma ka zo ka ci karo da irin wannan wuraren, kuskure ne. Shi Qur'ani ana so da kake karanta shi ya zama kana tadabburin sa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me kake faɗi a nan? Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. Kaga kana cincin wannan ba haka kawai ka wuce ba. Ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. Waye mai rahama mai jin kai? Shi ubangijin halittu. Alhamdulillahi rabbil alamin, shi rabbil alamin shine ar-rahmanir rahim.
Shine mai rahama mai jin kai. Sai ka ce maliki yawmiddin, mai nuna mulki ranar sakamako. Kaga ka komar da tunaninka zuwa ranar lahira kenan, sai ka shiga taitayinka, dan zai nuna mulki a wannan ranar, ba wani sarki, ba wani mai mulki sai shi. Sai ka dace ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimako. Ka kaga haka ka ci gaba ka gama Fatiha, ka zo ka karanta Ayatul Kursi, su Falaki, su Nasi, ka san me kake faɗi. Ba daidai ne kawai da karanta zai ka wuce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawm. To me ka faɗi? Ba ka faɗi abin da ka faɗi, kila hatta lafazin larabcin ma ba ka karanta shi daidai ba, sannan kuma baka ma fahimci me ka faɗi ba. Shi yasa yau muke samun matsala da dama. Masu karanta Qur'ani suna da yawa, amma masu karanta shi su tadabburin su su fahimce su ne yan kaɗan, su ne yan kaɗan. Sai dai a karanta shi ko a rubuta a sha, a karanta shi a yi kulle da shi, a karanta shi a yi tsibu da shi, amma a yi tadabburin sa wanda ga inda ana yi ana ganewa, ai da abin da ake da ba a yi ba, a nan da ake da ba a yi ta ba. Makarancin Qur'ani wani hadisi ma ya haddace shi, amma ta jiran abubuwan da yake yi ba za ka so ka ji su ba. To baya tadabburin sa. Shi ne Allah ke ta afala yatadabbaruna alqur'ana, shin me yasa ba sa tadabburin alqur'ani? Walau kana min indi ghairillah, da Qur'ani daga wani Allah yake ba da Allah ba, daga Allah ba, da wajadu fi ikhtilafin kathira, da sun sami saɓani mai yawa a cikin sa. Saɓani a wajen lafazin shi karan kanshi, sai ka ga lafazin suna cin karo da juna. Haka nan saɓani wajen ma'ana, dan an ce wannan ma'ana sai wancan tawarar wancan, in aya ta zo wannan sai ta ci karo da waccan, waccan sura ta ci karo da waccan. Amma kana jin wannan a cikin Alƙur'ani, a cikin zancen Allah kana jin wannan? Duk abin da ya zo zance ne wanda yake miƙaƙƙe, zance ne kammalalle, zance ne mai fasaha, zance ne wanda yake cikakke, shine zancen Allah kenan. To da ana karanta Qur'ani ana fahimta, da an gane cewa shi ba zance ne na Allah. Eh, Alqur'anu kalamullah, ba zancen wani ba ne. In ko da na wani ne, to da an sami saɓani. Yanzu ku dubi, za a zauna a rubutu shafi guda, peji guda na jarida a wannan satin, kila wanda ya ce to ya sake wani satin, in ba sa sai in ka bi sai ka ga nan ya bambanta da can, ko a lafazin ko a ma'anar, tare da cewa duk shi ya rubuta. Ko kai yanzu a ce ka rubuta wani bayani, za ka gabatar da shi, za ka yi presentation ɗin shi yau, bayan wata ka zo ka sake, sai an sami wasu wurare sun caccanza. To banda zancen Allah, haka yake, zance ne saukakke mai tsari mai balaga. Allah ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amn. A nan wurin an koma maganar munafukai, an gama wancan wa'azi. Saboda haka Qur'ani, ɗan uwa, mu daina riƙashi kawai a matsayin a karanta ji a wuce. Yasa wani sai ya ce maka ni ina yin askar na bacci, amma ba sa man maganin komai, ina kaza ina kaza. Wa to ba ka karanta su yadda ya kamata, ba ka karanta su da tadabburi, ba ka karanta su yadda ya dace. Shi yasa wajibi dukkan musulmi ya tashi koyi larabci gwargwadon abin da zai iya karanta Qur'ani da sunna. Duk da a yau ya kan larabcin ake yi, hatta waɗanda suke karanta shi a matsayin zo su yi ma al'umma wa'azi su masu bayani, yau ne ma ake dai a share shi, ne ma ake a share shi. A me sharewa? Da irin wannan makarantun mana irin CSS, su Gwale, su Shahuci da makamantansu, in ka gama su za ka je ka zana jarrabawa da ita za ka shiga kowace university a ƙasar nan, ka karanta addini ko ka karanta larabci. Amma da za ka ce sai je NECO, sai ka zana NECO, sai ka zana WAEC, sai ka zana wacece JAMB, ba wannan takardar da ita ba za ka je, ba za ka tafi university ba. To kaga shi kenan, kowane yaro in ya leƙa ya leƙa ya ga shi ba zai tafi university ba, ba zai shiga ɓangaren ba. Wani malami da yake ɓangare shine HOD a Gwale yake gayan bare ne ko she da ƙyar suka sami aji ɗaya na yara da za su karanci larabci a ɓangaren. Da kuma ka je SS da Gwale da ina da ɓangaren grade 2 da ɓangaren higher Islamic kan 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 suke, aji ɗaya za ka ga an yi A da B har C ake.
Shekara ɗaya ɗalibai an sami wanda sun yi aji huɗu, amma yanzu da kyar ake samun aji ɗaya. To wa za shi? Wa za shi in ka gama ba ka da makoma a jami'a? Kaga ana so a rushe addinin musulunci wanda za su karanta shi su san shi. Baka iya larabci ba, ya za ka san addini? Sai so ake kawai mutane su zama addini ba su san shi ba, sai dai ka je ka karanta turanci a matsayinka na kai ba bature ba. A kallama maka wai da turanci za ka fassara Qur'ani, wanda ba da turanci aka saukar da Qur'ani ba, ba da Hausa aka saukar da shi ba, an saukar da shi da larabci. Littafan da ake bayanin Qur'ani sama da 1000, dukkan su da larabci aka rubuta su, ba da turanci ba, ba da Hausa ba. Saboda haka sai mu hattara ɗan uwa, abinda Allah ke faɗa mana mu tsaya mu fahimce shi, shine karanta larabci na cikin abin da ake buƙata ga musulmi. Mu tafi aya ta gaba, Allah ke ba mu yadda ainihin su kafirai suke munafukai. Allah ke cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi. Idan wani al'amari na aminci ya zo labarinsa ko kuma na tsoro, sai su yaɗa shi. Wannan kafar ko kuma wannan gaba yana da kyau hatta masu harka ta midiya a yau su hattara. Kaga siffa ce ta munafukai, da labari ya zo ba a tsaya aka tantance shi aka tsaye da shi ba, sai a je a yaɗa shi, ko mai kyau ko mara kyau. Ɗabi'a ce ta munafiki. An je yaƙi an dawo an samo ganima, nawa aka samo ba su waje da su ba, amma nan nan ya siyasa an samo ganima an waye, saboda suna so su zuga musulmi masu raunin imani su ce an samo ganima su ba a ba su ba. Haka nan wani abu na tsoro, kila an je ba a ci nasara ba, su za su fara yaɗa, to ai kun ji an je an masa kaca kaca, an masa fata fata, dan su ƙara jefa tsoro ga masu rauni na imani. Wannan ɗabi'a ce ta munafiki. To kai ma yau musamman harka ta social media da ake fama da ita a yau, sai kai hatara ɗan uwa. Labari baka san ingancin shi ba, da ka gani ka ɗauka kai posting ɗinsa a Facebook ko a WhatsApp ko a wace tasha ko a YouTube ko wane ne, wannan kuskure ne, babban kuskure. Ɗabi'a ce ta munafukai, kar ka yadda ka sifanta da wannan. Ga abin da Allah ya ce walau rudduhu wa ainihin walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ina ma a ce sun mai da wannan zancen zuwa ga manzon Allah shi, ko kuma in ba shi ba zamanin wato manzon Allah ba irin yau kenan, shugabanni wani abu an faɗe shi a ƙasa, ai yau ga abin da aka faɗi a labarai, wannan abin ba ka tsaya ka tantance shi, ko kuma ka bar yaɗa labaran ta shari ce, dan nan sai ka je ka yaɗa. A ɗau wannan magana taka a tafi da ita a yaɗa, a buga a jaridu, a waye, alhali shari ce. To ina ma a ce ka mai da ita zuwa ga shugabanni wanda su suka san kan zancen, kan labarin, su ne za su bincika su san gaskiyar shi, in na faɗi ne a faɗi. Sannan a cikin labari irin na ƙasa wanda ya shafi shugabanci, akwai labarin da ko an faɗe ba a so a yaɗa shi, domin yaɗa shi shari ne. Akwai wanda in za a yaɗa shi da yadda za a bi a yaɗa shi ba kai da za ka faɗe shi ba. To irin wannan me zai ne dalilin kai za ka yi azarbaɓi ka je ka yaɗa shi? Duk irin wannan yana cikin ɗabi'a ta munafukai kuma kuskure ne. In har labari kana so ka faɗe shi, wata kafa ce ta midiya a yau tunda muna da su da yawa, to a riƙa tabbatarwa an tantance labari. Bayan an tantance, a tabbatar faɗin nashi zai haifar da alheri. Idan sharri zai haifar, ba buƙatar faɗin shi a cikin al'umma, sai a ƙyale shi. Ai ba dole ba ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi faɗa akan cewa duk labarin da ka ji ka je ka faɗi, annabi ya ce kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum zunubi ya ba da labari duk abin da ya ji. Ba mai ka ce ai na ji gaskiya ne, to ce da abin da ka za ka ba da labari. Wani abin ko gaskiya ne ka ƙyale shi, kar ka faɗi. Sannan kuma in ma duk abin da ka ji za ka ba da labari, to lalle za ka karya wata ran, domin za ka ji abin da ba haka yake ba, in ka je ka faɗi kuma ka yi ƙarya a wannan wurin. A wani wurin manzo sallallahu alaihi wasallam naha an ƙila wa ƙala, annabi ya hana ƙila wa ƙala. Eh, ai an ce, an ce, an ce, waye ce? A an je ci. Haka ba daidai ba ne. Kuma wannan matsala ta gangaro har cikin masu wa'azi, masu da'awa. Mutum ya zo limami ne a hukan mumbari ya ce zai faɗa wanda aka faɗi a jarida. Wasu jaridan na shari ne, Can gaban magana aka je aka yi bincike, sai ka ga an tsitsiye ka, kai limami za ka samu wannan magana. Ai jarida aka, to ita jaridar kanta ƙarya ce. Kaga sai ka ga malami daga nan kima shi ta zube. Malami wai ɗalibi ne zai bugo ma an kara makalla, gobe za a yi huɗuba, ya kamata a yi magana kan kaza. A yi magana kan kaza, kai ne za ka ce wannan magana ka ce a yi, kai ka san gaskiyarta? Ba daidai ba ne ya zama wani ne zai riƙa saita malamai su riƙa faɗin abin da ba daidai ba. Za ka faɗa abu ka tabbatar kana da ingancin shi, kuma alheri zai haifar ma al'umma. In ba haka ba, ka ja bakinka kai shiru. An gane da kyau? Wannan aya, wani faɗin malamai sun ce, wato lokacin da sababin ma saukanta, kamar yadda ya zo a cikin nan Ibn Kasir ya kawo, yake cewa lokacin da aka yaɗa jita-jita manzo sallallahu alaihi wasallam ya saki iyalinsa, ya saki matansa, iyayen mu'minai. Wannan lokaci labari ya ta yaɗuwa, sai ainihin Umar, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda nan Ibn Kasir shi ya kawo, shi za mu karanta, yake cewa ainihin hina balagahu, wato ainihin Umar kenan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tallaqa nisa'ahu. Labari ya isa wa Umar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya saki iyalinsa. Fa ja'a min manzilihi hatta dakhala al-masjida wa wajada an-nas yaquluna dhalik. Umar ya taso daga gidansa a guje cikin tashin hankali, tunda cikin iyalan manzo akwai diyarsa Hafsa. Ya zo masallaci sai ya sa mutane suna wannan magana. Falam yasbir hatta ista'zana ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar bai haƙuri ba, sai da ya je ya kwankwasa ya nemi izinin ya shiga gidan manzo ya ji ya al'amarin yake. Hadisin dogo ne. Kafin sa shi ma Abubakar da ya ji labari ya zo ya kwankwasa, Annabi ya ba shi izini ya shigo. Umar ya zo ya ba shi izini ya shigo. Sauran sahabbai suna waje ana ta kuskus ana tattaunawa. Kuna ganewa da kyau? A wannan lokaci, saboda haka da ya nemi izinin manzo, fastafhamahu, ya nemi ya shiga ya ji al'amarin yake. A wannan lokacin sai ya ce, "A ɗallakta nisa'aka ya Rasulullah, yanzu ka saki iyalanka, matanka?" Fa qala la. Annabi ya ce a'a. Ce a'a. Fa qultu Allahu akbar. Saboda ce Allahu akbar, Allah mai girma. Ana can ana ta koya ya to an yaɗa cewa ka saki iyalanka. A wata ruwayar, hadisin dogo ne a wurin Muslim, sai annabi wato sai ya ce shi Umar, fa qultu, sai na ce, "Ɗallaktuhunna, yanzu ka sake su?" Fa qala la. Sai annabi ya ce a'a. Fa qumtu ala babil masjidi fa nadaitu biha ala sauti. Sai na tashi na tafi ƙofar masallacin manzo, na yi kururuwa da sauti na mai ƙarfi, lam yutalliq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu. Manzo bai saki matansa ba. Ya faɗi, dukkan sauran sahabbai suka ji. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi, wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kun gane da kyau? To kaga kullum daga jin magana ka je ka yaɗa ta, ko a da da take magana ta baki, shedan yakan taimaka wajen yaɗa sharri. Ba ba haka ba ne? Dan sharri dan nan yake biya musu. Misali liman na unguwa ya ɗan yi wani abu kuskure ƙwaya ɗaya, to dan nan za ka ji an yaɗa duk unguwar ya mutu. Duk ya mutu. Irin limaman ƙauye nan da lokacin ashan nan da ake yi, ya je sallar ashan da ya dawo sai ya ɗebo kara, irin kara da ake abinci da shi, sai ya tubo da na wani, sai ya ɗauko a kai kawo gida za a yi mai girki. Kuna ba ina jin ba gane, ma'ana ya sa yau sata dai kawai za ka ci. Dan nan sai magana ta bazu, liman fa ya yi sata jiya, ya sato karan da ba nashi ba, ya zo an mai girki da shi. Kaga da yake sharri dan nan sai ya ma wanda liman yake na alheri, ko? Shi za a kira ya yi addu'a, shi za a kira ya yi sallar gawa, shi za a ce waye, shi za a yi komai. Wannan shiru babu wanda zai faɗi. Amma can tun da sharri ne dandanan an yaɗa, gari ya ɗauka liman ya yi sata. To haka al'amarin yake har yau har gobe. To yau kuma addition waɗannan kafafe na yaɗa labarai. Da labari kai ka ji, sai wanda ka zo ka tsegunta ma, amma yanzu kana nan da ka ɗauki wannan waya, Dandanan an yi ma test ɗin shi, an yi ma post ɗin shi, kai ma dandanan sai ka tura wajen mutum 1000, dandanan sai kana nan ba wanda yake Lagos, Abuja, America, dandanan ka gaya mushi ƙarya, kuma an bincika ƙarya ce. Wani sharri ne wannan? To saboda haka yan uwa, sai mai hattara da ayan nan har yau har gobe, tana nan tana da haɗarin gaske, sai mai hattara. Allah ya ce walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah akan ku ba, yadda shaitan ke taimaka wajen yada abubuwa na sharri, Allah ya daƙile su ya kauda su, wa rahmatu da fada da rahamarsa, lattaba'tum shaytan, lattaba'tum shaytan, da da yawan ku da kun bi shaytan, illa qalilan, sai kaɗan. Kun ga ya da sharri ko da yanzu ne da an yi ƙarya, to kuma da an gane ƙarya ne dan nan kuma sai ka bi duk an watsa da ita. Ko ba haka ake ba? An yaɗa ƙarya ta bazu, to kuma da an gane ƙarya ce shikenan. Lokacin da Buhari bai da lafiya, sai gashi aka yi turo a cikin Facebook masu bibiya, ga gawar shi ya kawo ta iyakon gawa ba sosai. Ka gani sai kawai ba da za ka ce dai ka ce Allah ji kanshi, ashe gawa ce, ai ashe menene, ƙarya ce. Makiya ne su, abin da suke so gawar tashi suke so a kawo Najeriya, sai gashi sun kunyata, ƙarya suke ashe. Yanzu wanda ya shirya wannan ya ce gashi an kawo gawarsa, kaga daga nan kimar shi ta zube, mutuncin shi ya zube, kuma inda zai wuce magana ta gaskiya ka ta watsa watsa ba za ta ba. To ba dan rahamar Allah ba da falalarsa, to da yawa da kun bi shedan. Amma Allah falalarsa, in ƙarya sai ya nuna ƙarya ce sai ta lalace, kamar yadda fure yake zubewa a cikin fulawa, haka ƙarya take ɗaiɗaicewa. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wataala yake cewa illa qalilan, sai yan kaɗan ne wanda suke tsayawa in ƙarya irin wannan ta zo ba sa bin ta. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Na Allah maɗaukaki ya ce faƙatil fi sabilillah, kai yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. La tukallafu illa nafsan, ba za ba kallafa maka komai ba sai kanka, ma'ana kai aka kallafa mawa. Wanda suka biyo ka da abin da ka kira su, falillahi alhamd. Wanda kuma suka ki, ba a kallafa maka tilas ba, sai ka sa su sun yi tilas. Wa hardil mu'minin, ka zaburar da mu'minai su ma akan wannan yaƙin da aka kallafa maka aka ce ka yi. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, wato lallai Allah zai ka wato zai tsare duk wani shiri na waɗannan da suka kafirta akan ku musulmi, akan muminai, akan manzo da sahabbansa. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Lalle Allah shine mai tsananin ƙarfin azaba in ya tashi yin ta ga makiya, wa ashaddu tankila, ko mai tsananin mai da raddi da wato kamu na ukuba da azaba in ya tashi. Man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda ya taimako ko kuma ya yi alfarma, ya nemi alfarma ga wani, hasanatan kyakkyawa, ya kullahu nasibun minha, to ladan wannan alfarmar da ya nema masa ya samu, to za ta zama ya sami lada a kan ta a wurin Allah. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, duk wanda ya nema ma wani alfarma ita kuma mummuna, ya kullahu kiflun minha, ita ma laifin wannan alfarmar da ya nema masa mummuna za ta zama a gare shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, lalle Allah ya kasance wato ainihin mai sa ido ne ga dukkan abin da kowa ke yi. Muqitan, malaman tafsiri suka ce shine abin da ake nufi da shi hafizan, wani wurin suka ce hasiban, wani wurin kuma suka ce shine kadiran. Allah mai iko ne Akan dukkan komai. Wannan aya Ibn Kasir yake gaya mana cewa mun kalle ta za mu ga can baya an mana bayanin umarni da yaƙi ko nan kuma an sake ɗorawa ne. Faqatil fi sabilillah, kai yaƙi saboda tafarkin Allah, wato saboda addinin Allah, saboda bunƙasa addinin Allah. In jiya mun yi bayani cewa dalilin da yasa ake yaƙi abu ɗaya ne tak, shine saboda taimaka ma addinin Allah, saboda yaɗa addinin Allah, saboda tafarkin Allah. Ba a yaƙi dan ƙasa, wato a ce ina nufin ƙasa irin yau yadda aka raba ƙasashe, domin idan an raba an ce wannan ƙasa ce ta musulmi, kake yaƙi saboda ƙasa, to kana yi da musulunci. Amma yadda ƙasashen mu yau suke yaƙi irin wannan, da yaƙi na wani abu na duniya, da yaƙi na ƙabilanci, da yaƙi na tawari, duk waɗannan ba yaƙi ba ne fi sabilillah. Yaƙi fi sabilillah shine yaƙi saboda taimakawa addinin Allah. Sai Allah ya ce la tukallafu illa nafsak, ba kallafa maka komai ba sai karan kanka. Wato abin da ake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka kallafa wa umarni na farko, sannan kuma wa harbin mu'minina, ka zaburar da mu'mini wanda suka fahimta suka biyo ka, to kuna tare wajen ɗaukaka addinin Allah da bunƙasa shi da kuma ladan da za a samu ƙarƙashin wannan. Amma ba a kallafa maka wanda ya ce ba za shi yaƙi sai ka ja shi yaƙi ba. Wanda ya fandare kamar munafukai da suka fandare, to ba kallafa maka dole sai ka jawo su sun je ba. An tafi yaƙin Uhudu, suka fandare suka bauɗe, Annabi bai ce dole sai sun biyo shi ba, aka ƙyale su. Shine la tukallafu illa nafsa, kanka aka dora ma su kuma ka ƙyale su, Allah shine wakili a kansu. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wata aka ce amma kar ku jefa kanku cikin halaka. Shine dan an ji wato cewa Annabi shi ba a kallafa mashi komai ba sai kan shi, to kai kuma ka ɗauka shi kenan in ya ce kai abu ba dole ba ne. In dai kai mumini ne, wajibi ne kai wannan abin. Duk da shi Annabi an ce ya faɗaitar da kai, in ka yi, in ba kai ba kuma to laifi na gare ka. Shi yasa sai aka ce wa hadil mu'minina, ka zaburar da mu'minai su ma su tashi su yaki. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, lalle Allah zai kare. Albasu shine duk wani abu da za a zo a yi na cutarwa, ana kiran shi basu. Wa cutarwa na ukuba ne, kamawa ne a sunan fursunoni, kama ku za a ci ku da galaba ta yaƙi, kakkashe ku za a yi. To Allah zai kare muminai daga kafirai, ba za su iya da su ba, Allah zai taimaka masu. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah shine mai tsananin azaba kuma shine mai tsananin kamu in ya tashi kamu. Wanda ana nuna mana su mumine ake nuna masu su bi Allah, su bi manzo, kuma su yaƙi don kare addinin su. Shi yasa duk sanda aka daina yaƙi, to musulunci kuma shi kenan ya zama rauni, dole zai zama ci gaba da ɗaukaka yana hannun kafirai. Yau halin da muke ciki kenan, saboda an sassabe yaƙi an daina shi. Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan, wannan wata magana ce daban, wanda duk yayi alfarma ga wani alfarma kyakkyawa. Shafa'a shine abin da Bahaushe ke cewa wasiɗa. Ko? Kai ne yau kana can Abuja, Allah ya ɗora ka wani wuri da ta wurin ake samu ake ɗaukar ma'aikata. Ko? A matsayinka na ɗan Kano, wakilin Kano, kuma akwai wata kwata da ka sani ta mutanen Kano. To kaga wanda ya zo kila sababinka a wurin sai ya zama yara da yawa ɗan Kano suna samun aiki. Ko? Wanda ya kama kafa da kai don ka sama mashi aiki a wannan wuri, wannan sunan abin da kake shafa'a. Da yin abu ne mai kyau, aiki ne don ya kyautata rayuwarsa, don kula da addininsa, ko menene ne, sai ka rubuta wata takarda ka bayar, ganin takardar ka sai yasa aka ɗauke shi. A ɗalibi ne, admission yake nema, wataƙila masu neman admission ɗin mutum 100 ne, sannan kuma wanda a cikin 100n nan wataƙila akwai wata 100n. Kaga akwai magana kila hanya kafin 100n nan su cika kai a samu ka sami admission a wurin, kai kuma kana da hanyar samun admission ɗin. Ana fahimta? To sai ka taimaka ta hanyar ka yasa aka ɗauke shi, ya sami admission, Duk sunan shi man yashfa shafa'atan hasanatan. Duk wanda ya ba da wata alfarma, alfarma kyakkyawa, sai Allah ya ce lahu nasibu, ya kullahu nasibun minha, zai kasance yana da rabo akan wannan alfarmar da yayi na lada. Allah zai ba shi lada. Allah ya riƙa mana Bakar Gumi. Sannan duniyar da sauran mutunci, musamman arewacin Najeriya, mai neman soja in ya je rubuta mai takarda ya tura ma soja, sai ka ga an ɗaukai. Mai neman ɗan sanda, mai neman immigration, custom, a wani kamfani ne ko me, to kaga shafa'a hasana kenan. In ya ɗauke a wurin abin da ya na alkhairi, malam na da kamashi. To sai Allah ya ce wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, duk wanda ya yi alfarma, alfarma mummuna, to shi ma fa ya kullahu kiflun minha, yana da rabo a kanta. Me ne shafa'a alfarma mummuna? Mutum ne ya yi laifi, ya kamata a je a zartar mai da hukunci na laifinsa. An kai shi kotu ko kuma a'a, an kai shi inda dai za a je a bincike, kila ba kai ga kotun ba. Saboda haka kana da matsayi a wurin, an kai shi za a ba da tuhuma, sai ka aika da takarda kana neman a baka belin shi, amma magana nan ma dai a ƙyale ta. Bayan kuma azzalimi ne, ya kamata a je in dukiya al'umma ce a hannun shi a karɓa a raba shi da kuwa ko dan ta wani ce a matsa shi mai mai da kayan shi. To kai yanzu tun da kana da ta cewa a ƙasa, sai ka je ka aika da takarda cewa tun da kai wane wane ne, kana so magana na a ƙyale ta. Ka ga nan manya shafa'atan sayyi'atan kenan. Ka yi ceto, ceto mummuna. Mutum ne a zalimi, ya yi zalunci, ka bari a hukunta shi, a mai abin da ya dace da shi. In ma taimakon za ka bari sai an gama mai hukuncin da ya dace, sannan ka kira shi. Taimako za ka taimaka mai, in sannu za ka mai, ka mai sannu, amma dai ka bari a mai hukunci. To wannan shine shi ma duk wanda yana da rabo mummuna a wurin abin da yana laifin nan, ka je ka sa ya yi firi, to lallai kai ma kana da sakamako na wannan zunubin kai ma gobe kiyama. Kaga yau ba ana samun nan ba, musamman abokan zaman mu 'yan siyasa, an kama yara 'yan iska sun je sun ci mutuncin mutane, an kai su an kulle, amma saboda 'yan jagare shi ne, 'yan daba shi ne, shi kenan sai je wurin DPO tun ka aje ko ina, ko ya aika ko ya mai waya, da Allah DPO, yaran nan ne yaran mu ne, da Allah ya haƙuri a bayan belin su, shikenan. In je sun ci mutuncin mutum, sun zazzagai ko sun sassari wani ko sun waye, shikenan duk abin ya tafi a banza kenan. To kai mai siyasa da kai sa aka sake su saboda yan jagaliya ka ne ko yan dabar ka ne ko kuma wasu naka ne, to lallai za ka yi bayani gobe kiyama dan ga abin da Allah ya ce. Kuna fahimta da kyau? Balle ko wanda yau ake samun irin manyan abin nan ɗin nan, manyan masu barna a ƙasa ko barayi, ya zama suna da wani babba, shi aikin shi kenan kawai. Dan an kai su, shi kuma shi za shi zai fito da su. Wallahi ga abin da Allah nan ya faɗi: wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Kuma Allah akan kowane abu. Ibn Kasir muqitan ɗin nan sai da ya kawo mana fassara malamai daban-daban wajen guda huɗu. Yace muqitan Allah shine wato ainihin hafizan, mai kiyayewa. Duk abin da ka je ka ba da alfarma inda bata dace ba, Allah yana sani. Inda ka bayar ta dace, Allah ya sani, za ka sami lada. A wani wurin ya ce hasiba, ana yana Allah yana lissafa duk abin da ake. A wani wurin ya ce shahidan, ma'ana muqitan ai shahidan, Allah na halarce da sanin sa da jin sa da ganin sa da ilimin sa duk abin da ake. Kuma wannan musibar yau take damuwa a ƙasar nan, yau ta ke ta fama ga ta nan ana ta kiki ka ta ya za a yi mai laifi ya yi laifi, ya za a yi? A in an kai shi kotu a asiri zai bayyana, in an waya a to dai a rufe asiri. Ko ba shi ake ta fama ba? To wannan musiba ce babba, inda muna kula kaga na da sai a zauna lafiya. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da shafa'a hasana. Annabi yake cewa ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a. Hadisi ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, ku ne alfarma mana sai ku sami lada. Allah sai ya hukunta abin da zai hukunta a harshen annabinsa abin da ya so.
Nabi yana kwaɗaitarwa har shi idan aka zo wani abu nema a wurin shi, so yake ji me ra'ayin sahabbai, me shawarar su. A ai haka tana faruwa ko? Yanzu wani zai zo wurin Malam Sani neman wani abin, amma sai ce ni ai ban san shi ba, wannan alfarma yake nema da ya mai garanti, ce bai san shi ba. To kai ka san shi, sai ga Malam Sani wannan ba Allah mutumin kirki ne, ai tare muka yi makaranta kaza kaza. To wannan abin da za ka yi ka taimaka. Shi annabi ke cewa ku nema taimako ga ƴan uwanku da alfarma, sai ku sami lada. Hatta annabi yana so wani ya zo, wasu sahabban su ƙara bayani akan wannan, shi ma kun ga shi wahayi ake mai, ya san kowa kuma za a iya mai bayani in wani, amma duk da haka yana so ya ji sahabbai sun ƙara yaba wani a gaban shi, sai ya ƙara jin daɗi. To haka ake so ƴan uwa mu zama, wato masu ƙoƙarin wato fito da abin nan na ƴan uwan ne. Ƙarshen ayoyi.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Na'am.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Na'am, Allah madaukake ce wa idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka gaida ku da wata gaisuwa, to ku mai da wannan gaisuwar da mafi kyawanta ko kuma ku mai da kamarta. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Allah ya kasance ga dukkan komai mai yin hisabi ne, mai lissafawa ne, mai sanin abin da komai ke gudana ne. Allahu la ilaha illa hu. Allahu la ilaha illa hu. Allah shine la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da cancanta sai shi. Sai Allahu, Allah shine Allah. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da cancanta sai shi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Tabbas zai tattara ku a wani yini, wata rana, ita ce ranar nan ta kiyama, la raiba fihi, wanda babu shakka, babu kokwanto wajen zuwanta. Wa man asdaqu min Allah hadisa, wa yafi Allah gaskiyar zance? Allah ne ya ce za ta zo, to za ta zo. Wa yafi Allah gaskiyar zance? Allah zai kai Allah a ina. Wa yafi Allah gaskiyar zance? Babu. Kuma ka duba nan aya da take magana wani hukunci ne na gaisuwa kuma aka tsarmo mana a nan. Allah ya ce idan za ku yi gaisuwa, to ku yi kamar yadda aka yi muku ko kuma wacce ta fita, wato kyau kenan. Ibn Kasir nan ya faɗi da dama abubuwa na maganar rantsuwa daga cikin hadisai wanda ya kawo mana. Akwai hadisi wanda ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin ladubban gaisuwa da aka nuna mafi kyau. Wani sahabi ya shigo ya ce assalamu alaikum, sai annabi ya ce aka mayar mashi, ya ce yana da ashara. Wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, aka mayar masa, shi ma annabi ya ce yana da 20. Wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, aka mayar masa, annabi ya ce yana da 30. 30 me 30? Daraja kenan ko? Yana da daraja shine ka ga matakan sallama kenan. Akwai assalamu alaikum, a mayan maka wa alaikum assalam. Akwai assalamu alaikum wa rahmatullah, a mayan maka assalamu alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ita tafi kowace. Sai a ce wa alaikum ko kuma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An cika kenan wannan. In an maka sallama haka za ka yi. Ibn shi wato Imam al-Bukhari cikin al-Adab al-Mufrad ya faɗi ladubban gaisuwa da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama ba. Kaɗan daga ciki shine nan ya kawo mana cewa sallama kai ka fara yi ta ɗauki ne, ba dai haka aka fi so, amma ka mayar in an maka wajibi ne. Kuna ganewa da kyau? In an mayar maka to lalle wajibi ne kai ka mayar. Sannan an faɗaitar da sallama a cikin hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa na rantse da wanda raina ke ga hannuna,
Ba fa za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Shin nuna maku abin da idan kuka yi kuka aikata shi za ku so juna? Sahabbai suka ce i. Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, to ku riƙa yaɗa sallama tsakanin, yaɗa sallama duk inda aka haɗu, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yanzu nan muka haɗu mu sallama, mun fita can mu saki, ina shigo in sallama, zan tafi in sallama ta tafiya. Kai ma haka, ko da mun haɗu a nan bishiya ta raba mu, bi ta nan ka bi ta nan, mu sake haɗuwa gaba, an ce mu sake mu juna sallama. Kun ta yaɗa sallama, sunan Allah ne, haka ake so. Sai kuma shi ita sallaman lafazinta ita ce wacce muka faɗi. Da dama yanzu ana sallama da harshen Hausa ba da harshen Larabci ba. To shi ta sallama suna ne na Allah, assalamu, sunan Allah ne assalam. Ba za ka zo ka cire alif da lam ɗin nan ko baka sa tanwini a ƙarshe ba, ko ka sa alif da lam ka ce assalamu alaikum, ko ka cire shi ka sa wasali biyu ka ce salamun alaikum, aminci ya tabbata gare. Amma ka ce salamu alaikum, ba wannan ba Larabci ba ne, ba suna Allah ba ne salama, shi sunan shi assalamu, ko kuma ka ce salamun alaikum. To da yara ka ji yara yanzu sun shigo gida, salamu alaikum, salamu alaikum, salama, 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 wannan ba salama. To balle wanda kuma suke ta hanyar test za su sa S da M da abin nan ma. Ka rubuta assalamu alaikum wahala yake maka, amma sauran surutun da za ka bari a fahimce ka, wannan duk za ka iya yi. Haka ake, haka kuma masu karanta tambayoyi a gidajen rediyo, haka za ka yi sun ce mai menene, mai takarda ya ce salam, sai a faɗi to salam me kace? Ya kamata yan uwa mu gyara yaɗa sallama, lallai yana cikin abin da ya kamata mu gyara shi kuma mu koya ma al'ummar mu. Sannan kuma kana yin sallama har waɗanda suke abin da aka ce kafirai ba za ka fara musu sallama ba, a baya za su maka, za ka mayar musu, sun maka mai kyau, in sun mayar maka da mummuna ne, ita ma sai ka mayar musu da mummuna. Haka annabi ya ce kar ku fara musu sallama domin me kafirai ne, amma sun mayar sun maku da kyau sai ku mayar musu da kyau, da nufin kuna musu addu'a Allah ya sa su gane gaskiya su bi ta. An fahimta da kyau. Saboda yanayin lokaci kada mu wuce abin da aka abin nan, na ganin za mu tsaya sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abin da na karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, Allah kuma ya sa a mizani.